Taurin kai da rashin ɗaukar shawara yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke janyo wa mutanenmu matsala. Sau da yawa mutanenmu ba sa jin shawarar masu hankali daga cikinmu, ba sa ɗaukar nasihar malaman cikinmu, sun fi karkata zuwa ga son zuciyarsu ko dai yawan jam'iyya ko wani abu makamancin haka. Ba za su haɗa hankalinsu da tunaninsu waje guda su duba wanda ya cancanta su zaɓa ba, sai ga sun kama wawure-wawure, ƙarshe su ɗauko kansu wanda zai zame musu alaƙaƙai. Zaɓen jihar Taraba yana ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan da hankali ke komawa kai a duk lokacin da zaɓe ya karatu. Kasancewar al'ummar musulman jihar Taraba suna cikin mawuyancin hali, a kowane lokaci in za a yi zaɓe sai an nuna musu son kai, kuma a halin zamantakewa na yau da kullum ana nuna musu danniya. Bayan nuna musu danniya da ake yi a hukumance, haka kuma ma wajen mu'amala ana amfani da ƙabilanci wajen zub da jinanensu, tozarta su, ƙone musu dukiyoyi. Dr. Jalo Jalingo ya ja hankalin al'ummar jihar Taraba akan su haɗa kai domin su ƙwatarwa kansu haƙƙi a wannan karan. Yayin da yake gabatar da jawabi, ya fashe da kuka wajen karanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda annabi ya nuna tsananin kishinsa ga al'umma tare da tausayinsu, da yadda ya kai matuƙa wajen nuna musu abin da zai amfana da su don su bi, tare da tsoratar da su game da wani abu da zai cutar da su don kada su faɗa ciki, amma kuma suke zuwa za su faɗa. Annabi yana ta ƙoƙari, amma haka mutane suke tafiya wutar jahannama. Hakan ce ta sa Dr. Jalo Jalingo ya fashe da kuka, kukan da ya ja hankalin gaba ɗaya al'ummar da ke masallacin, dukansu suka ji ya motsa musu nasu kukan. Haka mu ma da za mu kalla a yanzu, watakila da yawa daga cikinmu za su yi hawaye idan suka duba yanayin da malam yake magana.
Aljanadibu wal farashu yaqana fiha, fari da kwari suna ta fadawa cikin wutan. Wa huwa yazubbuhunna anha, shi kuma yana hana su kasu shiga cikin wutan, domin duk wanda ya shiga wuta mutuwa zai, ba zai fita. Annabi ya ce: wa ana akhizun bi hajuzikum, gani ina riƙe da kurbin ku, ina hana ku kada ku shiga wuta. Wa antum tafallatuna min yadi, kuna nan kuna kubucewa sai kun shiga. Wani alfurma kai wa Jalo, wani alfurma kai wa Kadi Abdul Mumin, wani alfurma kai wa Aminu Modibbo, wani alfurma kai wa Almaki, wani alfurma kai wa Dr. Sani Ibrahim, wani alfurma kai wa Dabo, wani alfurma kai wa dukkan membobin nan da suke jagorantar shugabannin musulmi. Idan ka zaɓi profeso, profeso ya zama gwamna, baka mana alfurma ba. Me yasa mutane suke son su riƙa maimaita halayen mutanen da ba na ƙwarai ba? A Suratul Hujurat, Allah madaukin sarki ya ce: yamunnuna alayka an aslamu. An samu wasu ƙauyawa mara hankali suna zuwa wurin annabi suna masa gorin cewa ai su musulunta, wato tamkar musuluncin da suka yi suna ga annabi suka yi wa alfurma. Wanda ya musulunta yi wa kansa alfurma ne, ba annabi ba. Idan kuka haɗa kanku, kuka amfani da yawanku, kuka ji shawarar al'ummarku, kuka yi abin da ya kamata, kun taimaki kanku ne, ba kun taimaki Jalo ba. Ku taimaki Jalo ba, Jalo kuka taimaka ba. Jalo shi ma na ƙoƙari ne domin ku samu kuɓuta. Ɗaya ne, memba ne cikin ku. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-aliyyal azim yadhkurukum washkuruhu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.
Tabbas lokaci yayi da ya kamata al'ummar musulman jihar Taraba su farka. Ba ma iya na jihar ba, na Najeriya gaba ɗaya, dukkanmu ya kamata mu farka mu duba halin da aka jefa ƙasarmu a ciki. Kada mu sake zuciyarmu ta ruɗe mu, sharrin shaiɗan ya kwashe mu, mai da su yaudare mu da abin duniya ko wata barazana da za a yi mana, mu kasa zaɓen na kirki na gari wanda muka tabbatar da cewa wannan ɗin namu ne, mai kishin mu ne, zai taimaki al'ummar mu ya tsiratar da su daga cikin ƙangin da suke ciki. Sai dai kash, ana samun matsala daga wajen wasu makwaɗaitan malamai. Ba abin mamaki ba ne wanda ma ba musulmi ba, wanda ta bayyana maƙiyin musulunci, watakila ya taɓa yawa shari'ar musulunci izgili da cewa ba zai bar shari'ar musulunci ta kafa ba. Watakila yana gani ana zub da jinanan wasu daga cikin al'ummar musulmai, amma kuma bai wani damu ba. Amma an taɓa wanda ba musulmi ba, sai ka ga ya nuna kishin sa a fili. Amma duk da haka a iya samun wasu makwaɗaitan malamai su zo su tallata wannan ɗin ba tare da sun yi duba da ɓannar da hakan za ta haifar ba. Jinanan al'umma ba su dame su ba, mutuncinsu da rayuwarsu kwata-kwata ba ta dame su ba. Me za su sa aljihunsu? Kansu kawai shine dame su, kamar da Allah ya ce: wa hammatuhum anfusuhum, kansu ne kawai dame su. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya sa mai kira zuwa ga Wato daidai ya yi kuka idan ya ga cewa ya jima yana kiran mutane su zo su hau madaidaiciyar hanya, amma sun ƙi bi. Yana ta nuna musu ga abin da ya kamata su yi don su kwaɓata, amma sun ƙi bi, suna ta biyewa kururuwar shaiɗan a duk lokacin da irin wannan lokacin ya karatu.